Uncle J kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nufe ni da dawowa cikin littafin Uncle J. To masha Allah. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta Abban Fadimatu Zahra. Ga mu cikin littafinmu mai taken Uncle J kashi na biyu, wadda ya samu rubutowa daga matar ɗaya marubutar littafin 'Yar Wanke-wanke da Rayuwar Nur. To yau ɗin ma ita ce dai ta gwangwaje ta rubuto mana wannan littafi mai taken Uncle J. A can garin Zaria, tana gama wankin ɗin kuwa ta shiga ta yi wanka, dama kuwa suna da bayi a cikin rumfarsu. Ɗaki ɗaya ne wadda yake ɗauke da kicin, sai bayi a gefen shi, sai ɗan filin zama ba babba sosai ba. Tana gamawa ta sa doguwar riga ta atamfa, ta sa doguwar riga ta atamfa blue, tana gama shafa manta. Ta ce, "Mama, ina so ne zan je gidan Anti Hadiza, kwana biyu bata zo ba." Duk cikin 'yan gidan Anti Hadiza ta fi su mutunci da kirki da karamci. Mama ta kalli Jannat ta ce, "Ai kam na san za ta ji daɗin ganin ki, in kin je ki ce ina gaida ta nema kin ji. To ga wannan, amsa ki tafi, sai ki saya wa yaranta ko alawar tsinke ne." ₦200 ta ɗauko ta bata, hijabinta ta sa inda ta karɓa tare da yawa mama godiya da sallama ta fito. Sallama ta yi wa mama ta fito kamar yadda ta saba. Sallama ta yi wa mutanen gidan ɗin lokacin da za ta fita. Tsakanin layin su Anti Hadiza da nasu layi 5 ne. Tafiya take cikin nutsuwa da kwanciyar hankali kamar ba ta son taka ƙasa, amma ita a ganinta wai a hakan sauri take yi ba kaɗan ba. A haka ta shiga cikin layin su Anti Hadiza ɗin. Tana shiga layin kuwa ta ji wannan suna da yake kiranta da shi yana amsa kuwa a kunnenta. Wannan suna ta san mayanta ne kawai, kamar yadda ta laƙaba mishi suna mayanta. "Haske na, ke ce yau a layinmu yau kuma?" Ko kallo bai ishe ta ba, ta yi gaba abinta ta shige. Tana shiga kuwa yaran Anti Hadiza suka fara murna, ga Anti Jannat, ga Anti Jannat, ga Anti Jannat. Labarin Uncle J gajeren labari ne, kuma labari ne mai sarƙaƙiya da ban tausayi da zallar munafurci da rantsatsiyar soyayya da kuma zallar ƙauna da romantic. Uncle J kenan. Jin yaran na hayaniya ne yasa Anti Hadiza fitowa, ganin ƙanwar tata ne yasa ita ma ta cika da farin ciki. Ta iso gare ta ta kamo hannunta tare da cewa, "Antin yara, daga ina haka?" Murmushi Jannat ɗin ta yi tare da faɗin, "Wallahi daga gida nake, mutanen gida suna gaida ki." Ta maida wa Anti Hadiza, wadda daman ta san faɗi kawai take, ta san babu wadda zai ce a gaishe ta, saboda ta nuna tana son su ne kawai. Ta san mama ce kaɗai za ta yi wannan magana. Ita da Jannat suka shige ɗaki inda yaran Anti Hadiza ta kawo musu, ta kawo babban yarinyar ta kai ta kawo mata ruwa da ɗan abin taɓawa dai. Nan kuwa suka ci gaba da shan hiransu. Wani yaro ne ya yi sallama a cikin gidan ya ce, "Wai ana kiran Haske." Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa, ta tuno da kalmar ɗin, sai ta yi kamar ba da ita ake ba. Ita Anti Hadiza dai bata san wace ce Haske ba, ta ce wa yaron, "Ka je ka ce gidan nan babu wani mai irin wannan sunan, yaran ma duk ba sunan." Wayyo Allah, yaran mun ma duk ƙanana ne, babu wacce ta isa zance. Yana fita kuwa ya faɗi saƙon da aka ce mishi. Murmushi Wahid ya yi tare da cewa yaron, "Ka koma ka je ka ce wadda ta shigo gidan nan yanzu da ita ake sallama." Lokacin da Jannat ta ji wai da ita ake, kunya ta kama ta a gaban Anti Hadiza, sai ta ji babu daɗi. Anti Hadiza ta buɗi baki za ta yi magana, Jannat ta riga ta da cewa, "Wallahi ban san shi ba anti, Allah ban san shi ba." Duk abin da suke yaron yana tsaye bai tafi ba. Ta ce, "Jannat, je ki ga waye mai maganar, ni fa ban san Ba na son wannan tsoron naki da kike yi da kuma wannan sakarcin naki, ta ce wa yaron. Ka je ka ce ga ta nan tana zuwa. Ya je ya kwashe duk abin da Jannat ɗin ta faɗa ya faɗa ma Wahid. Shi ne shi ma dai murmushi kawai yake yi saboda ya ji rikicin nata. Yaron ma yana ida saƙo kuwa daidai lokacin da anti ta ce mata, "Wai Jannat, haka kike rayuwan ne? Ki tashi ki je ki ga waye, ba na son wannan rigiman taki." Ya ji daɗi kuwa har cikin ran shi, domin yau dai kuwa ya san sunan hasken shi, lallai dole za ta yi jan aji. Wai zillaziya kenan. Fitowa ta yi, ko kallon kirki ba ta yi masa ba, ta iya yiwuwa ma baya ta bashi. Juya mai baya ta yi tare da faɗin, "Gani malam, wai bashi kake bina ne ko tara? Haba dan Allah, sai ka yi ta damuna, haba haba haba, ni wallahi na gaji." Wai ita ala dole a hakan faɗa take mai nan ɗin, amma bakinta kamar tana normal magana ne ba faɗa ba. Sai kawai ya ji ta ƙara shiga ran shi kamar menene. Ya ce, "Jannat, layinmu ne nan fa kika shigo." Ware fararen idanun nan nata ta yi tamkar za ta yi kuka, ta ce, "To ni gidan Anti Hadiza na zo ai, ba wai layinku na zo ba." Harara ya zabga mata tare da faɗin, "Yanzu dai kin ga gidanmu a can," yana faɗa tare da nuna mata wani ɗan ƙaramin flat ɗin gida wadda ya sha fenti, sai kuma ƙofar gidan da yake da wani ɗan ƙaramin shago na ɗinki, a sama an rubuta Wahid, Wahid Fashion. Cikin zuciyarta ta ce, ko dai shi ne mai ɗinkin su Anti Hadiza ne? Ya ce, "Me kike tunani haka ne haske?" Ɗan girgiza kai ta yi tare da faɗin, "Babu komai. To ni yanzu ka bari in tafi saboda za mu sha hira ni da antina ne, baka bari mun sha hira baka kira ni. Amma dai yana da kyau ne ma ki ɗan bani lokaci mu sha hira," ya bata amsa inda take ƙoƙarin tafiya. Lokacin da ta shiga gida ta ci gaba da firarta saboda kada Anti Hadiza ta ce waye ne. A gefe guda kuwa, suna isa gida kai tsaye falon Daddy suka nufa, inda ta ce, "Jalal, ka je dining table, ina zuwa, bara na haɗa mai ruwan wanka." Tana gama faɗan haka ta bar shi nan ta wuce ciki don haɗa wa Alhaji ruwan wanka. Tana shiga ta fara taya shi cire kayan jikin shi. Ta shiga cikin bayin ɗin ta haɗa mai ruwa. A ɓangaren Jalal kuwa, wayarsa ya ɗauka ya kira budurwarsa don kwana ɗaya da bai yi abin da ya saba yi da ita ba, sai ji yake yi kamar ba shi da lafiya. Minti 40 Daddy suka ɗauka kafin nan su fito. Momi ce ta ɗauko mai jallabiyan shi ash colour mai matuƙar kyau wadda ta amshi jikin shi, suka fito tare da Momi. Lokacin Jalal har ya ci abincin shi ma, yana zaune ne dai kawai bai tashi ba. Haka Momi ta iso tana gyara mai inda zai zauna. Bayan kwana 2, yaron Anti Hadiza ne ya kai kuɗin ɗinkin kayan makarantarsu na Islamiyya shagon Wahid. Ya je ya tarar da shi ana ida sa musu ma batura ne. Wahid ya kalle shi ya ce, "Kai ne Salim?" Ya ce, "Eh, ni ne Salim. Dama Jannat ‘yar uwarku ce?" Murmushi Salim ɗin ya yi tare da faɗin, "Anti Jannat ita ma ƙanwar umma na ce fa, gidansu ɗaya, baba ɗaya, uwa kowa da tashi." Haka yaron nan ya yi ta surutu, Wahid yana sauraren shi, yana jin duk bayanan da yake yi. Ya tsaida shi ta hanyar miƙa mishi kaya ya ce, To antinka ba ta da waya ne ita antin taka?" Salim ya ce, "Eh, ba ta da ita, sai dai ta mama take kiran mu da ita mu gaisa." Tunani ya kama yi, ashe daman 'yar 'yan uwa ne, lallai da ita zai yi kamun ƙafa saboda ya samu ya tsunduma a cikin rayuwar Jannat kamar menene. Tunani yake zuwa can. "Jannat, kin ga tun da dai a halin yanzu kun kusa gama makaranta, ya kamata a ce kin fidda miji. Duba da ƴan uwanki su ma daga sun gama makaranta ake zancen biki. Kin ga dai su Samira su ma suna da nasu samarin." Lokaci ɗaya mama take mata wannan magana.
Gabanta ne ya mugun faɗuwa jin abin da mama ke cewa, ganin ita ko kare ba ta kulawa. To sai dai ma wannan mayataccen yaron da ya takura mata. Dukar da kanta ƙasa ta yi ta ce, "Mama, insha Allah zan yi abin da kika ce, amma don Allah mu bar wannan zancen sai gaba kaɗan tukunna." Mama ta yi shiru ganin ta ce haka, domin ita Jannat mace ce mai matuƙar haƙuri da juriya, don kuwa duk abin da zai girgiza ta ba ta iya nunawa a fuskanta. Ita ɗin mace ce mai matuƙar tarin biyayya ga iyayenta, ga duk abin da suka sa ta aikatawa tana aikatawa. Awararta ce ta dafa, inda ta gyara ta fita, ta gyara komai tana shirin fita. Tana shirin fita sai ga yaro ya yi sallama, wai ana kiran Jannat, in ji wani mai mashin a ƙofar gida. Kafin su Jannat su ce komai, mutanen gida suka amsa da ba wa yaro amsa ba ta nan. Yaro dai tsayuwa ya yi ya kalli inda Jannat take tsaye tana kallon ikon Allah. Mama ne ta ya fito yaron da aka ce da aka aiko, ka je ka ce tana nan zuwa, kaji. Ta kalli mama tare da faɗin, "Mama, daga zuwa sai ki je sai ki ce ina zuwa. Ni fa ban ce ma kowa ya zo ba, ban tsaya da wani ba, balle ma na ce mishi ya zo gidanmu." Kallon yar tata mama ta yi da kyau ta ce, "Jannat, ki je, idan kika fita za ki ga ko ma wane ne mai kiranki. Kin san babu kyau wulaƙanta ɗan adam. Allah ya ba wa ɗan adam daraja, don haka ki kula, na san kin sani." Jin kalaman da mama ke mata ne yasa ta ɗauki hijabinta ta sa za ta fita kenan. Innar su Samira ta ce, "Allah dai ya sa wani mai kwasar kashi ne, wallahi da sai na zuba ruwa a ƙasa na sha." Tsaki kawai ta yi haɗi da ƙarisa magananta. "Ai kuwa ni ma in gaya miki, in dai har ya tabbata mai kwasan kashi ne, da sai na yi ruwa na yi tsaki na shiga duk inda zan shiga in samu sai ta aure shi." Wata sai ta taɓa maganan daga nan inda ta idasa maganar tare da zuwa ta bangaje Jannat ɗin ta wuce ɗakinta. Ita dai ba abin da take tunani irin wane ne zai zo mata a cikin wannan halin. To sai dai inda wata manufa ya zo da ita, ya zo wajen nata da ita. Tana fita kuwa wannan ɗin dai mayataccen nata ne ta gani zaune saman mashin ɗin shi, ya sa farar riga t-shirt mai da baƙin wando, ya yi matuƙar yin kyau sosai. Ta matso inda yake haɗi da yi masa sallama. Wow, abin da ya furta cikin ran shi kenan don jin zazzaƙar muryarta mai daɗin sauraro. Bai so ta yin sallamar ba, sai gani yayi tana kallon shi, ta yi saurin yin ƙasa da kanta lokacin da ya ɗago, don ba za ta iya haɗa ido da shi ba, nauyi take ji ba kaɗan ba. Katse shirun ta yi tare da faɗin, "Ina wuni?" A lokacin ya amsa mata sallamar haɗi da gaisuwar ta ya ce, "Sunana Wahid, ina zaune a layin su Anti Hadiza. Na san kin san shagon ɗinki na wadda yake kusa da gidanmu. Ina da ƙanwa, mu biyu iyayenmu suka haifa. Na zo da babban zance ne gunki, idan har kin bani dama na furta miki." Kallon shi ta cikin zuciyarta tana cewa, lallai ko yanzu ake yi, to waye ma ya baka damar yin wannan labarin naka? A fili kuwa murmushi ta yi tare da faɗin, "Yanzu dai ka ga yamma ta yi, ina so zan fita sana'ata ne, in babu damuwa. Da kin daure kin bani ko da minti 30 ne, na san zai ishe ni na faɗi saƙona." Hakan kuwa aka yi. Ta ce, "Shikenan, mu koma daga can ƙofar gidanmu, ka ga nan mutane suna wucewa, hanya ne." Hakan kuwa da ta faɗa ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba matuƙa. Lallai ya tabbata ya samu mace mai tarbiyya. Daga can dakalin ƙofar gidan ko suka koma, ya fara zayyana mata sirrin da ke zuciyar shi. Ita kuwa maganganun ma kunya suke bata, daga eh sai a'a. Amsar ta kenan, abin da take iya furta mai kenan. Ta ce, "Ni dai ina so ka bani kwana 2, idan na yi tunani sai in faɗa maka amincewa ta ko rashin amincewa ta." Wannan kenan. Bayan kwana 2 da isowar Daɗi, duk wani rashin ji Jalal ya maida shi gefe ya ajiye, inda Momi take jin daɗi ba kaɗan ba. Dama haka yake, dama haka yake a kullum, da ta ci gaba da godiya ga Allah. Yanzu yana ganin ya ɗage tafiya, ya ɗage ya tafi, zai koma ruwa, haka yake yi. Ita dai Momi addu'a take Allah ya shirya mata Jalal ɗinta. Yau da ya kama ranar Juma'a ne. A ƙurarren lokaci kuwa Momi sai da ta samu masu aiki suka taya ta aikin. Gashi ranar suna Suna yin abincin sadaka ne na almajirai. Jalal ne ya fito cikin blue shadda ɗinsa, sai hula mai matuƙar kyau wadda ya ɗaura, yana riƙe da darduma kamar ba shi ne mai zuwa club ba, inda club nan nashi ya dawo musulmin shi ƙwarai. Ya ce, "Momi, za mu tafi masallaci a mana addu'a." Shafa kanshi ta yi tare da faɗin, "My lovely son, Allah Ubangiji ya sa a je lafiya a da lafiya. Ina roƙon Allah ya shirya min kai, ya sa a hanyar ku ta dawowa ko zuwa ka tarar da matar aurenka, a sama mini sirika." A mota ma shine yake driving ɗin, Daddy yana gefe a zaune zaman gefen mai zaman banza. Shi ma daddyn ɗin ɗaura nashi ya daga inda Momi ta tsaya, ya ce, "Wai Daddy, ni kan kun gaji da ni ne da har kuke ta maganan na nemo matar aure? Har na yi wannan girman ne?" Kallon shi Daddy ya ce, "A'a Abdul Jalal, ana gane mutumin kirki ne ta hanyar aure. Idan ya kai lokaci sai ya yi aurensa. In ba haka ba, ba zai yiwu ba. In za ka cika mutum ne in kai haka, ka gani? Amma kai fa son mai son mai ka rasa? Kana da kuɗi, kana da sana'a, ga gidanka ka gina, to me kake jira yanzu? Aure kawai ya rage." Daddy, insha Allah na kusa, kamar yadda kuke so na yi, insha Allah zan yi. Daddy, fata na ku taya ni da addu'a. Haka dai har suka isa masallaci, hiran da ke gudana tsakanin uba da ɗan kenan gwanin sha'awa. Har aka yi sallah suka dawo gida, inda Daddy ya raba wa mabukata kuɗi, saboda duk ranar Juma'a yake, ranar Laraba yake dawowa ya koma Lahadi. Duk lokacin da zai dawo zai zo ya yi musu wannan kyauta kamar yadda ya saba, a yi ta masa addu'a da sa albarka. Wannan kenan. Kuma duka duka shi ma nan zan dakata. Mu je kashi na uku, Uncle J tare suke da yardan Allah.